Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina wuni kuma malam. Tambaya ce nake da dangance da tahiyatul masjid da kuma huɗubar Juma'a. Don ka mun san da cewa huɗubar Juma'a ana yin ta ba ɗumi ba kumi in ba wanda ya zama ba wajibi. To amma an ce in mutum ya shigo yana iya yi tahiyatul masjid ko da ana cikin huɗuba. To yanzu tambayar da nake da tahiyatul masjid ɗin, a daidai ina ne ya kamata a yi ta? A cikin ɗakin masallacin, ƙuren masallacin, ko kuma a cikin kewayen shi ana iya yi? Daidai ina shine a takamaimai, daidai ina ne ake iya yin wannan tahiyatul masjid ɗin?
Wa alaikum salam. Wa maganar tahiyatul masjid a juma'a ko ba juma'a ba, kullum dai kana masallaci annabi ya ce ka zauna ka sallah raka'a biyu, da ke masallaci da ɗakin duk ɗaya ne a shari'a, duk sunan shi masjid. Da haka kullum zaka yi ba wani wuri kaza, din dai cikin kewaye ne kullum ka zo, duk da sauyi kai ma kullum zaka iya sallah raka'a biyu kayan ka zamana kullum. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam tabbas ya ce ayi, har ma wani sahabi ya zamana mai sunan Sulaik al-Ghatafani, har ya zama annabi ya ce ka sallah Sulaik, annabi ya ce a rasul ban yi ba, tashi ka sallah raka'a biyu. Kuma ya ce gabanin duk da zo masallaci liman ya huɗu ba kai ya zamana ya sallah raka'a biyu. Haka kenan a cikin ɗaki ne, a kewaye masallaci ne zaka sallah raka'a biyu ta masjid kayan ka zamana.